أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد.
محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد
صل على محمد وآل محمد.
ومحمد. اللهم صل على محمد
على محمد
وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلا أخذنا بذنبه. فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا، وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Wannan kamar yadda aka sani ko kuma za a sani ko kuma aka riga aka sani din akan asasin sanarwar da aka yi, ci gaba ne na jalasosi da muke yi ko silsila wadda ake ce ma harkar musulunci ta harbi kanta a ƙafa ko kuma IMN ta harbi kanta a ƙafa. Wannan shine karo na 48 akan zahir ko akan afhar. Bayan da muka yi zama tare da 'yan Zaria da wayanda suka halarta tare da su bayan sallah karama, bayan azumin Ramadan, ziyarar sallah, mun yi alkawarin cewa wasu mawdu'an wanda suke da alaka da IMN da ma ko ta kusa kenan ko ta nesa, za mu ajjala su, za mu jinkirta su har sai lokacin da muka zo wannan zama na 48. Yanzu kamar lokacin cika alkawari ne kenan da biyan bashi. Kun sani akan cewa 'yan IMN sun yi azumin watan Ramadan na wannan shekarar tare da mutane, ko? Haka ne ko? Ba su ga makawa ba face su yi azumi tare da mutane. Bayan allutayya da allati da kai komo da shige da fice da hawa da sauka, daga ƙarshe dai sun yanke makansu su yi azumi tare da mutane. Ta ce sun yanke makansu saboda su ba suna kan wani manhaji ba ne, in ma akwai manhajin shine son rai. Mata wal anfus.
Walaqad ja'ahum min rabbihimul huda, ko kuma kadhalika sawwalat li nafsi. Man ittakhadha ilahahu hawahu. Wanda yake bin hawa ba tare da huda daga Allah ba. In suna da manhaji, wannan shine manhajin. Shi yasa ma ba san ma'anan manhaji ba, kamar yadda yau in Allah ya dakila za mu ta'arruzi ya zuwa ga manhaji me yake nufi. In Allah ya ba mu iko, ya sahale mana lokaci. Bayan sun yi ta neman mahaifiyar wata akan asasin izgili da sauransu, sai ya zama wuri ya ƙure masu, ba su da yanda za su yi, sai dai su yi azumi tare da mutane. Wanda yake nufin sun yi nasi'u kenan, saboda a baya akwai kurakurai ko kuma ganganci mai yawa da suka yi. To amma dai sai suka kwakwafa, suna tsammanin wannan ya wadatar da su ba tare da sun gyara abin da suka yi a da ba. Suka yi azumi tare da mutane. To amma lokacin da za a fita daga Ramadan a shiga cikin Shawwal, to a nan wurin sai wannan san ran ya yi galaba a wasu daga cikinsu, ba duka ba. Adamu Tsoho 28 ga watan Ramadan ya ɗanyi wani rubutu, wanda rubutun ke ishara ya zuwa ga cewa yana so ya ce wata zai cika da yau. To amma wannan rubutun bai iya ci gaba da shi ba, duk da yake ya ce zai ci gaba, amma bai iya ci gaba da shi ba saboda 29 ga wata sai su Sidi Muniru suka ce sun ga wata a ko ɗan aduwa ne ko mai aduwa ne ko wata aduwa ce dai. Ina tsammanin aduwar suka gani, sai suka ce sun ga wata. Wane ne ya kashe ci gaban rubutun Adamu Tsoho? Saboda tsoro da munafunci. Kafin in ci gaba da wannan, bari in ce wannan ayoyin da na buɗe da su na Suratul Ankabut, da ya zama ina tafiya da su daki-daki a hankali a hankali. A lokacin da nike yin hakan, ina yi ne akan sani, saboda yadda mutanenmu suke yin ta'ammuli da mu'amala da Alkur'ani da karanta shi. Yawanci sukan yi da gaggawa ne saboda suna son kada haddar ta zube. Me yasa? Saboda ba su san abin da suke karanta, ma'anonin kalmomin ba su sani ba, ba su san ina kalma ta fara, ina ta tsaya, ina sabuwar kalma ta fara ba. Saboda haka akwai tadakhul, shigegeniya tsakankanin kalmomi da jumloli a ayo. Saboda haka suna tsoron in za su tsaya su bi daki-daki, to ba za su iya riƙe abin da suka riƙe din ba, saboda dama a haka ɗin a gaggawa suka riƙe shi, don ba su san me suke karantawa ba. Yawanci za ga suna sun ce hatta tatiya, kaga ta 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 ka, kun gane abin da nake nufi? Ta tatiya, kun gane abin da nake nufi? So shi bai san waɗannan ta tatiya ɗin ya rabe-raben su yake ba. Lam yakun alladhina kafaru, dama kafaru ne ko haka ne ko ba haka ba ne? Kana aje kanka kasa. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta tatiya. So ba saboda haka ba sama na tatati, ka gane ne wala? Sun san ma'anar tatati? Wannan taɗin farkon ba san tana da alaƙa da ha ba. Dama ita kanta wannan ayan ta bayyana Kamar yana alamar tuba-tuba yake cewa ko malaman tafsir ma suna cewa tafi kowace aya a cikin Alkur'ani wahalar, wato mishkila da wahalan tafsiri. To balle ma wanda kwata-kwata bai san lugar larabci ba, a nan yake. Shi karantawa zai yi, bai ma san dama shi ba ruwan shi da tafsir. In ka karanta alamar tuba-tuba za ka ga wannan ya ce malaman tafsir wasu daga cikinsu suna cewa ita wannan ayar da kanta ta fi kowace wahala a wurin tafsiri a wurin su. Saboda haka za ka yana cewa hatta tatiya, bai san ma'anan hatta tatiya ɗin ba. Hatta ta'ti, hatta ta'tiyahumul, hatta ta'tiyahum al bayyina rasulun min Allah yatlu suhufa mutahhara fiha kutubun qayyima. Bai san me yake karantawa ba. Zai ce izazul. Kun gane abin da nake nufi ko ba gane ba? Kuna bi na sosai? Ba kwa magana. Kuna bi na? Kun ji me nace? Iza ba iza ba, izazul. To shi bai san iza din ba, bai san zul din ba. Shi dai ya ce zul. Shi yasa yake cewa zuku fazuku falan nazidakumu. Kuna ji na? Bai san cewa ake idza zulzilat al-ardu, idza zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Lesh? Ha? Wa qala al-insanu ma laha yawma idhin. Aha. Haka ne? Ba haka ba ne. Ya take? Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin akhbaraha. Lish? Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Lish? Bi anna rabbaka awha laha. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Saka ashtatan li yana sauri ya ce ya hada ashtatan da me da liyuraw din. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Rannan mutane za su bumbunto, za su fito daga cikin kaburburansu. Saboda dama a ƙasan ta fitar da afqal ɗinta. Ta fitar da afqal ɗinta. Su waye afqal? Su ne matattu, ko kuma su matattun, ko kuma arzikoki, arziki kala-kala da suke cikin ƙasanta, ko kuma duka guda biyu da suke cikin cikinta, ko kuma duk biyun, da matattun da dukkan nauye-nauyenta za ta fitar da su a ranar. Sai mutane su dinga bumbuntuwa. Yau ma idin yasdurun nasu ashtatan li yurau, domin a nuna masu ayyukansu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, shine yara, yara ay yarahu. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran me kuce yarahu ay yara, zai gan shi. Kun ga? Za a ga inda Allah ta'ala yake cewa nuna cikin Alkur'ani, ya Nuhu bit bi salamin minna wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'ak. To yaushe ya zai faɗi wannan? Bai san na wannan wa ala umamin mimman ma'ak, shi dai mim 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 yake zai yana faɗi, amma ina ne rarrabe rarraben, ina jumlolin kalmomin bai sani ba.
Kana kada kai? Bisalamin minna wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'ak. Wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim. Sanumatti'uhum thumma yamassuhum. Kaga irin wa'annan wuraren nake nufi. Mutane ba su san yadda suke karanta su ba. Haka ce falamma qadayna alaihi al-mauta, misali, ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi takulu min sa'at, takulu min sata. Ce to kulu ta yi sata kenan. Shi yasa na karanta ce takulu min sata, ta'kulu min sa'ati, ta'kulu min sa'atahu, ta'kulu min sa'ata, min sa'a, min sa'a. Yana da muhimmanci mutane ya zama sun san me suke karanta. Zan karanta Alkur'ani da tadabbur, da tafakkur, kun lura, da tafahum, da tafaqquh, da ta'aqqul. Me nace? Su karanta Alkur'ani da me? Tadabbur, tafakkur, tafahum, tafaqquh, ta'aqqul. Wa ma ya'qiluha, wa ma ya'qiluha. A Ankabut din mun karanta, kuma za mu zo kan aya insha Allah. Aya Ankabutiya din. Ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi, illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atahu. To haka ma falamma kharra, falamma kharra tabayyanatil jinnu. Law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azabil muhin. Kun lura da abin da nake nufi? Wannan ba wannan shawara ce amma, ba wai yan IMN kawai ba. Saboda haka muka ce fa kullan akhadna bi dhanbi. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan yana karatu zaka iya rubuta abin da yake karantawa. Haka suka ce. Kowane harafi yana tsayawa a kan shi, zaka san cewa yanzu akan wannan harafin yake. Haka suka ce. Zaka san akan harafin da yake, kowane harafi yana ba shi hakin shi. An lura sosai? Saboda haka mu bambanta da irin wancan karatun. Hatta ta ta, hatta ta ta, hatta tatiya, hatta tatiya. Bai san me yake cewa, shi ya ta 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 yake cewa, ko umamun min mammam, ko fa'tu bi surati min mithlihi. Kun lura? Min mithlihi. Fatu, fatu, fa'tu bi suratin min mithlihi in kuntum fi raibin mimma, kun ga? Raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu. Kun gane abin da nake nufi? Ban so in daɗe sosai akan wannan, amma na so ya zama na ishara ya zuwa gare shi. To wannan watan da su Sidi Muniru suka ce sun gani a ko Mai Aduwa ne ko 'Yar Aduwa ne ko ya sunan wurin? Wani abu dai da yake da alaka da Aduwa. Mai Aduwa? Akwai Mai Aduwa a Sokoto ko? A Katsina ma akwai Mai Aduwa. Yawancin garuruwan za ga suna da su ƙauyukan da garuruwan suna da kamanceceniya. To ina zamanin kila ɗan Aduwan suka gani sai suka ce sun ga wata. To sai ya zama wannan ya kashe ci gaban jawabin Adamu Tsoho Bai samu ƙarfin halin ya ci gaba da rubutun shi akan cewa wata zai cika 30 ba. To amma duk da sun yi haka din, waɗannan ban faɗe su ba a wancan lokacin, duk da yake mutane kila sun so ya zama na faɗi, sun so su ji an yi magana akan IMN. Duk da yake sun yi wannan sanarwar, amma mun ga bambance-bambance, mun ga mun ɗauki, mun yi la'akari, mun yi mulahaza wasu abubuwa. Na farko, ba su duka ne suka tafi akan su karya azuminsu a ranar 30 ga watan Ramadan ba, su yi sallah a ranar. Gaskiya na faɗi? Gaskiya na faɗi? Ku dinga. Kila ma mafi yawa daga cikinsu ba su yin ba. Sannan wasu sun fara, sun dinga sa alamar tambaya akan Yakubu Yahaya na Katsina cewa yaushe kai sallah, saboda ba a ji wani abu daga gare shi ba. Haka wannan Sanusi Gwammaja din, Gwammaja ne ko? Ya shi ne yayi, na samun da nake nufi. Kun lura yi. Shi ma an ce an gan shi ranar idin mutane a masallaci ko? Kaman haka ne ko? Kama an ce an gan shi a ranar idin mutane a masallacin mutane. Yawmuz zina wa an yi wa sharan nasu duha. Sannan akwai da yawa da suka yi itirafi a kan cewa ba su yadda da wannan ganin watan da aka ce an yi ranar 29 ba, da suka ce sun yi ba a ranar 29 ga watan Ramadan. To kaga mun ga wannan, mun lura, mun yi la'akari da wannan. Sannan mun lura da cewa ba su yi irin wannan rashin kunya da izgili da gadara da kaɗifiri ba a ran da suke cewa suka yi sallah din. Su zo kan titi su ci abinci, su yi watanda, su hau babura. Kun lura da abin da nake nufi? Ba su yi wannan ba, ba su yi kuma mutane izgili suka zage su ba, suka ce sun bi sarkin musulmi ko sun bi Saudiya ko dai menene. Sannan na uku kuma sun ce suna taya sauran mutanen da ba su yi sallah tare da su ba murna. Haka ne? Haka ne gogo? Wai kowa yana da dalilin shi. Su dalilin su mun ce muku shine san rai. Sun ga kawai ya yi masu yawa da suka yarda suka bi mutane a azumi, saboda haka akalla ya kamata su saba. To sannan kuma sai suka ce Malam Dahiru Bauchi ma ya yi, gwamnati rasmiyan ta sanar a Nijar ma. Kun lura dama sukan yi irin wannan. Wato kenan yana nufin ba su aminta da kawukansu ba, suna shakka abin da suka yi. Ya tafi din ne? Ajib, ka rahala shi? Ka rahala shi ya tafi.
Wasu sun fara complain ne.
Ok. An saba masu, amma ba sabo ba ne, sau ɗaya kawai suka gani yayi. An lura? Kamar ya yi musu girma sosai akan cewa sun tafi tare da mutane a Ramadan. Saboda haka sai suka ga dole su saba. Wasu daga cikinsu muka ce muku a wurin ajiyewa, sai suka ajiye din. To amma wannan bai wani tasiri ba. Duk duniya ga baki ɗayanta ta tafi ne akan abin da yake shine ya fi daidai a zahiri. Sai aka basu su kaɗai. Wannan dangane da sallah kenan. To sannan akwai wani abin da nake son faɗi wanda yake ba dole yana da alaƙa ma da Yemen ɗin ba ne ga baki ɗaya, dangane da irin al'amuran bukukuwa da shagulgula na sallah da sauransu. Ya kamata da na faɗe shi ne a lokacin ziyarar sallah ɗin. Ya fi alaƙa da shi da wancan zaman. Shi ne yanda na lura, kuma kila mutane da yawa su lura tare da ni, yanda ake ƙoƙarin Sarrafa mutane da kwakwalansu a kan al'amuran sallah da ɗauke masu hankula daga mai da sallah ɗin ta zama lokaci ne na girbi na abin da aka samu ko mun kankantan shi a cikin Ramadan, in ƙaramar sallah ce kenan, a maida shi ya zuwa ga bukukuwan da suke da alaka da duniya kawai. Kun gane abin da nake nufi? Kamar misali, tun da ita ƙaramar sallah yawanci akan yi kayan sallah, to za ka ga cewa akwai wasu waɗanda suke influencing, suke yin tasiri, suke ƙoƙarin su wajjaha hankulan mutane akan wane irin ma yadi ya kamata su saya su ɗinka domin sallah. Kun gane abin da nake nufi? Kila wannan wani bai ɗauke shi da muhimmanci ba, sai kana da dukka wayannan abun za su dinga damunka. Haka kawai za ka ga wasu sun taso da wani ra'ayi akan wannan sallah, ga yadin da yake tashe gaba ɗaya, sai ya zama gama gari, sai ya zama kamar wata aƙida, kamar wani wajibi akan kowa, dole sai wannan zai saya. Kila 'yan kasuwa ne, kila 'yan jari hujja ne, kun gane abin da nake nufi? Kila 'yan ƙwallo ne, kila mawaƙa ne, kila whatever. Akwai dai wasu masu wasu manufofi na ƙashin kai, ko na tattalin arziki ko ba na tattalin arziki ba. Wannan shekarar maza sai aka ce musu ko gaizna ne ko gezna ne ko gizna ne, ya ake ce mashi?
Gezna dai ake
Ko ku kanku ba ku san sunan shi ba.
Gezna ake cewa, amma ba mu san ko
Sai ya zama dole sai kowa ya sai wannan a cikin maza ne, a cikin mata akwai wani nau'i na leshi ko sai a ce kuɗin shi naira dubu kaza ne, kuma ya wajaba akan kowa ya sai wannan. Sai ya zama ma kamar uniform ranar sallah, sai ya zama mutane me suka sa kenan? Uniform, kaya bai ɗaya. Kun lura da wannan abin nan? Lura da shi? Kun lura? Akwai wanda ya lura da shi? Akwai wanda zai dan ce wani abu?
Sosai malam.
Kamar me?
Za ka ga mutum ma duk yanda zai ya samu kuɗi ya samu ya sayi wannan yadin komin tsadan shi.
Eh, kuma ko adadin mutane nawa ne a cikin gidan?
Sannan aka je filin idin za ka ga irin masu sa irin wannan yadin sai su haɗu su yi ta selfie a nan ɗin suna ɗauka.
Ok, to ka gani ko? Suna ma sauran mutane izgili kenan kila. Ko kuma wanda bai sa ba sai ji kamar ya wani wata jarima a cikin addini.
Yauwa, sosai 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 sosai.
Aha.
Idan ma ana so a tabbatar da kyawunsa, sai a zuba ma mutum coke a jiki, to ba zai zauna a jikin mutum ba.
Eh. Zai gangare.
Zai gangaro Yauwa, to shine mai kyau.
Yana ƙaba ƙaƙaƙaƙa ba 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 ko. To abin da yake da ban mamaki shine yadda kowa yake bi. Wannan abin yana da ban mamaki. Kowa da kowa. Sai ga yayi taklidi, ya bi shi, ya bi yana yi. Maza da mata, in mata ne abin da aka ce musu saya. Baka san daga inda abin yake tasowa ba. In maza ne abin da aka ce musu su sa. Sai a haddasa rigima kenan a cikin gidajen mutane. Wani kila ya bashi. An ce wai sallah bikin ɗaya rana ta me? Ta wuce ta bar da bashi. Ai ta fitina a cikin gidaje. Saboda an gaya musu cewa a wannan sallar ga kayan da za a sa. Gaba ɗaya ba ana, kun san ma'anar Eid? Eid suna cewa Eid shine dawowa. Ada ya'udu idan ko audan masdar ne. Ya koma, yana komowa, komawa. Wato bawa wanda ya guje mu Ubangijin shi kafin Ramadan. Yanzu ya shiga cikin makarantar Ramadan, ya tuba, ya komo ya zuwa ga Allah. To ranar sallah sai ya jaddada wannan dawowar ya zuwa ga Ubangijin shi nan. Ada ya udu idan ay raja'a. Ada ay raja'a. Ruju'an. Raja'a yarji'u ruju'an.
Shi yasa Bahaushe ya dace sosai da ya ce ma wannan ranar ranar sallah. Ranar Idi me yake ce mata? Ranar sallah. Ranar hajji ma, ranar Idul Adha ma me yake ce mata? Ranar sallah. Sai ya ce ma wannan sallah karama, ya ce ma wancan sallah babba. Amma yanzu ya tashi shi Bahaushe din daga wannan takyif ɗin da ya ma kwakwafa kanshi da ya yi akan cewa wannan ranar ranar komowa ce zuwa ga Ubangiji da yin sallah, wato da yin ibada. Ana ziyara tabbas, ana kyaututtuka, duk ayyukan ibada ne ai. To amma dai wannan trend ɗin, wannan yayin da ake shigowa, aka riga aka shigo da shi a cikin mutane, yanzu ba mu san babbar sallah me za a shigo mu mutane da shi ba maimakon yanka. Kun gane abin da nake nufi? Wannan kaman kenan, wato kenan kammalawa ne, shibhi kammalawa ga abin da ya kamata da a ce in faɗi a lokacin ziyarar, ya fi dacewa da wancan lokacin, daidai ma a lokacin bayan sallah din. An lura mutane suna da ban mamakin gasken gaske, yanda kawai wanda ba kowa ba sai ya zo kawai ya ɗauki akalarsu kamar raƙuma, sai ya dinga tafiya da su yanda ya ga dama. Mutum baka da ra'ayin kanka kai, baka san me kake so ba, sai wani ya ce baka sa gaizna ko gizna ko gezna. Kuma shi din ma fi kila hawa hawa ne, ban sani ba, dan ni ban saya ba. Kuma sani, kuma kila ana ganewa, kila ko ka saya din zai zama bai sayu ba. Ta ina? Kun gane abin da nake nufi? Ta ina zai zama haka? To koma ya zuwa ga Yemen, sai ya zama me suka yi? Na ce sun yi ƙoƙarin su saba a lokacin babbar sallah. To dama a lokacin kun san ana yin yajin aiki ko na suwa? Na ma'aikatan sashen shari'a. Saboda haka yaushe ne ya kamata ya zama shari'a malamin su? Na? A ba ta gaba na ba mai zuwa ba, wadda ta wuce. Sai ya zama cewa lokacin ya wuce. Da lokacin ya wuce sai suka ce wai an haɗa baki ne dama da gangan. Kun san yadda suka saba irin wannan conspiracy theories sun su wai da gangan ne. Na'am? Na'am?
A kace da gangan shi ne nake dariya.
Eh. Ok, na baka dariya. Suka ce da gangan ne dama aka haɗa wai saboda kada a je. Da gaske kuma wannan abin dariya ne. Sai ya zama ba a je ba. To kuma sai ya zama abin da muka yi hasashe ya jama'a akan cewa shari'ar su aƙalla sai ta kai wata Yuli, sai hasashen ya haƙaƙu. Ina tsammanin ya kamata a ce mun yi babban laifi a kila da mu aka haɗa bakin. Dama tun da ina so shari'ar ta kai Yuli. Me yasa kuke yin dariya? To sai muka shirya aka yi yajin aiki. Wannan yajin aiki ne fa wanda yake da alaka da gwamnoni. Gwamnonin Najeriya ga baki ɗaya. Kun gane abin da nake, me nake nufi da gwamnoni? Me nake nufi? La la la, na san gwamna shine shugaban jiha. Me yasa nace tana da alaka da gwamnoni? Saboda gwamnoni ne suke hana ciyamomin ƙananan hukumomi da kuma shugabannin kotuna a jihohinsu sarrafa kuɗaɗensu yanda suka ga dama. Saboda haka rikicin hawa biyu ne. Kun gane? Wani hawa da wani hawa? Gwamnatocin ƙananan hukumomi da kuma sashen shari'a.
Da ma majalisun jihohi hawa uku ne ma. Su ne suke da rigima da gwamnoni. Sai ba a warware ba, ba iya samun warwara ga rikicin ba da ga sa'in sadin ba. To saboda haka sai su sashen shari'a suka tafi yajin aiki na sai baba ta gani. To amma kamar tun a asali dama na tsara cewa ya kamata a yajin aiki a wannan garin, shi yasa na ce shari'a za ta kai akalla ina Yuli. Yanzu ta kai Yuli ko ba ta kai Yuli ba? Kaga na haɗa kenan aka yi. Kun gane ni sosai? To sun ci sa'a ma an sa musu da sauri. Ana dawowa yajin aikin. To kuma yajin aikin me yasa aka dawo? Ma ya kama ina nufin ina tambayan yan IMN ne, ku tambaye su me yasa aka dawo aka daina yajin aikin? Yanzu an yadda kenan za a yi shari'a su tan da an kai Yuli. Sun ci sa'a ala kulli hal cewa an sa musu da sauri, ba ana dawo yajin aikin su ya aka sa musu. To sai suka ce wai za a koma shari'a wasan kwaikwayo. Kun gane ni? Yanzu wai 1 ga wata idan an je me za a yi? Haramtatta za su so fa su ji fa abin da aka yi a wurin nan. Kuma za su so kila ma yanzu a nan wurin mai wasu tahalil. Da wayo dama sun fara faɗi. Sun ce suna da sun ɗauka wannan zaman za mu bari ne sai an yi shari'a su din. Sai mu zo mu fara tahalil muna cewa ga abin da ya kamata lauya yi, ga abin da ya kamata lauya, ga abin da bai kamata lauya yi ba. Saboda sun ɗauka cewa su suke sa mana jadawalin lokacin da muke yin jawabanmu. Ai zama na 48 zai yiwu ya zama cewa akwai zama na 49 a bayan shi da na 50 da na 51. Saboda haka ba dole ba ne sai mun tsaya sun yi zaman su tukuna na kotu. In mun ga dama ko muna iya tsayawa. Wannan yana a hannunmu ne. Kun gane abin da nake nufi? Sai suka ce wai za a yi zaman me? Zaman ya haɗu? Wai za a yi zaman wasan kwaikwayo. Sannan kuma sai wasu daga cikinsu suna cewa za su kawo shaidu. Mun ɗauka abin da muka sani, saɓanin su abin da suke cewa. Shine Abubakar Marshal abin da ya ce shine in suka zo kotu za su yi filing ɗin no case submission ne. To ba mu sani ba ko lauyoyin nasu sun canza ra'ayinsu, amma mu abin da muke tsammanin kila za a yi kenan. Su filing no case submission, alƙali ya karɓa ko kada ya karɓa, ko kuma a su yanke akan cewa ɗin za su ci gaba da shari'a ɗin su kawo shaidu. Ko menene da ya faru, ku saurare ni da kyau, ku saurare ni da kyau. Ko me ya faru? Wannan wani abu ne yankakke, ko 'yan IMN sun darki ko ba su yi darki ba, ko sun fahimta ko ba su fahimta ba, ko sun tsinkaya ko ba su tsinkaya ba. Ko sun hango ko ba su hango ba, to Malam Zakzaki bai taɓa zama a tsare tsawon muddar da ya zauna a wannan karan ba. Shekara 5 da rabi cif cif har da mako 2 da ɗori. Kila bai kai ɗori ba, 14 ga wata ko yau 27 ko? Lokacin da aka ɗaure shi a Enugu daga 81 ne zuwa 84 April. Kuna bi na sosai? Lokacin da General Buhari ya kama shi ya kai shi kurkukun Kirikiri daga Nuwamba 84 ɗin ne zuwa Agusta 85, lokacin da General Babangida ya hambare shi 27 ga Agusta 85. Kuna bi na? Watanni ne, kamar wata 9. Kuma a watan da aka sako shi din, da aka hamɓarar da General Buhari din, a watan aka haifi Muhammad 85.
Kafancan daga 87 ne ko 88 zuwa 89. Mu mun ƙara shekara ɗaya ma bayan wannan cur sai 90 muka fito. Amma daga 88 ne zuwa 89. Kun gane ne? Waƙiyar General Abacha daga 96 ne zuwa 98. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma wannan daga Disamba 2015 zuwa yau da bayan yau shine shekara 5 da wata 6 da kwanaki a jere a tsare. Kun gane ne? Su kansu sun ce kwana 2000. Suna kirgawa kwana bayan kwana, kwana bayan kwana, yini bayan yini. Sun ƙirga kwana 2000 cikakku. Yanzu 2000 sun wuce. Kun gane ni? Wannan gabaki ɗaya akan za a kafa tuta a Husainiya Bakiyatullah. A yi jawabi da yamma, dama an ɗauko gawawwaki daga Gabari ko daga ina ne. An ƙi a binne su sai an yi jawabi tukuna na alfarma da gadara, sannan sai a binne su. Abin da bai yiwu ba kenan. Da Sheikh Zakzaki ya san cewa wannan kafa tutar, laukanu ya'lamuna al-ghaiba, da Sheikh Zakzaki ya san cewa wannan kafa tutar abin da zai jawo kenan ko su ƙare ko su kafa tuta kamar yadda ya ce kowa ya nashi sha'anin da su da soja. Bai san sha'anin ba haka zai zama ba. Inda ya sani akan cewa kafa tutar nan abin da zai jawo kenan, da ba zai yi ba. Saboda yana da wayo kuma yana da tsinkaya kuma yana da hankali. Yadda na san shi zai yi barazana tabbas, na san jarumi ne, amma kuma yana da hankali. Jarintar shi ɗin tana da ƙaidin hankali, bai san abin da zai shafe shi. Kana dariya? Akwai wani mutumin da ake ce mashi Babaji, bari in gaya muku dalili ko dalilai. Wata rana kawai sai ya bugo waya sai ya ce lokacin a tamaninoni da tis'inoni, sai ya bugo waya daga Lagos sai ya ce jami'an tsaro sun aiko da jirgin sama an ajiye shi a makarantar aviation da ke Falladan a Zaria, ana so a ɗauke malam. Ana gaya mashi haka, dama ni ne yake kira yi, ni ne yake kira. A ce a canza tactic na zuwa masallacin Juma'a ranar. A tafi kafin.